Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A yau na zo muku da wata sabuwar sub, ko in ce sabon sub da za ku yi na kira a layin MTN. Kamar da yadda aka sani, MTN suna fitar da hanyoyi da ake bi ake yin sub domin ana samun sauƙin kira, sai dai kuma daga baya duka wasu hanyoyin da aka fi sani a yanzu haka ba sa aiki, sai dai ɗaiɗaiku daga cikin wasu. A wannan bidiyo zan nuna muku hanyar da ku bi domin ku yi sub, sub da zai ba ku dama ku samu kati na kimanin, ko in ce kati na kira na kimanin 7,500 tare da megabyte 500 da kuma damar tura saƙo har guda 100. Wato wannan hanya hanya ce da take da sauƙi kuma take da daɗin amfani, musamman ga waɗanda suke kira, domin idan ka yi tabbas za ka samu damar da kana kira na ɗan tsawon lokaci mai ɗan tsayi, wanda sub ɗin gaskiya ya yi yana da sauƙi, sai dai kuma ba a yin na ƙasa da 1,500, sai dai daga 1,500 zuwa sama. Duk da hakan dai na san wasu za su iya yin sa, sannan kuma wasu za su iya yin sa a matsayin sana'a, saboda za ka karɓi 1,500 ka yi mutum a naira 1,800 ko da 700, kaga kenan ka ci riba. So kafin na shiga ga yanda za a yi, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, a yi like, a yi share domin wasu amfana. Yanda abin yake shine, da farko ka tabbatar akwai kati akan line da za ka yi. In line ka za ka yi wa, in wani za ka yi, to ka tabbatar akwai kati akan line nasa. Hanya mai sauƙi, za ka shiga ka sanya wannan kati ta hanyar yadda ake sa ko a turo maka. Bayan an turo, sai ka shiga cikin application na My MTN, wato My MTN wanda ake amfani da shi akan waya kenan. So sai ka yi login da number ka idan kai kanka za ka yi wa, idan wani za ka yi wa ma, duka za ka iya barin kuɗin a cikin wayar, a cikin line naka, kuɗin da ya kasance 1,500. To yanda aka yi abin shine, bayan ka shiga ya buɗe ma kamar yadda kake gani. So idan kun lura, nan ga adadin kuɗin da yake cikin layin, 1,500 har da bonus. So sai ka danna wannan wurin da aka rubuta wurin plus ɗin nan, sai a danna shi kamar haka. Bayan an danna, sai a zo nan a taɓa wannan wurin. Da zarar an taɓa, zai kawo maka nan wurin. To sai ka jira ya buɗe. To idan ya buɗe, idan wani zaka yi wa, to zaka shiga nan ne inda aka rubuta buy for other, sai ka shiga wajen. Bayan ka shiga wajen, to zai baka dama ka sa number. Idan ka sa number, daga nan ka yi link ɗinta, sai ka je ka yi masa, sai ka biya da kuɗin da yake kan line naka. Kawai akan line ka zaka tabbatar ka sa kuɗi. Idan kuma kanka zaka yi wa, za ka koma da baya ne, sai ka yi ganin da aka rubuta nan, gashi nan tariff bundle, sai ka shiga wajen. Bayan ka shiga zai buɗe. To ka lura da kyau, ba wannan na farkon ba, wannan wanda aka rubuta tariff tag, to shi zaka shiga. Zai iya kasancewa a nan ko a nan, amma dai wannan tariff tag ɗin shi zaka shiga, sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna, to ga tsarin yanda yake nan. Bayan na 1,500, zaka iya har na 3,000, har sama da haka, duka gasu nan. Zaka iya zaɓar wanda ya daidai da ra'ayinka sai ka yi. So yanda abin yake shine, misali za mu yi da wannan na 1,500 ne. Gashi nan za su ba mu 7,500, sannan za a ba mu MB 500 da kuma tura saƙo guda 100 duka a kyauta. Kun ga wannan yana da ɗan sauƙi kuma yana da daɗin amfani, domin kuwa wannan kuɗi da kake, kamar yadda kake sa kati normal haka za ka yi, za ta ɗan ma kwanaki kana amfani da ita. Sannan expire ta 30 days ne. Yanda aka saya ɗin, kawai sai ka danna buy now. Bayan ka danna, sai ka jira ta ɗan gama wannan processing ɗin, daga nan zai buɗe. To sai ka zo nan da aka rubuta proceed to make payment, sai ka shiga wajen. Bayan ka shiga wajen, sai ka jira, daga nan zai buɗe. To sai ka danna pay with airtime. Idan da bank zaka biya ma, ka iya shiga nan, sai ka sa lambobin ATM ka sauke kuɗin. Idan kuma kuɗin yana kan layin ka, so kawai sai ka danna wannan wurin. Bayan ka danna, to zai kawo maka nan, sai ka danna pay. Daga nan sai ka ɗan jira kaɗan. To daga nan shikenan. Yanzu idan kun lura, gashi nan success, ya riga da yayi. Saboda haka za ka ga sun turo maka saƙo, sannan kuma sun sa ma wannan adadin abin da suka faɗa, wato 7,500 da kuma MB 500 tare da tura saƙo guda 100. Sai ka koma home. Bayan haka sai ka fito, za ka iya fitowa ka zo wajen danna lambobi, sai ka danna lamba yacce ake duba kuɗi. In ka danna, za ka ga wannan adadin kuɗin naka ya shigo kan wayarka. To gashi nan idan kun lura, gashi nan 7,500, sannan ga MB 500 har da bonus ma. To wannan shine hanyar da ku bi domin ku yi wannan sub ɗin na naira 1,500, ka samu 7,500 da kuma MB 500 akan naira 1,500. Da fatan an fahimta. Allah ba da sa'a. Na gode.